Manya dai ai in ce manya ai ƙunshi ne.
A'a, to ai ni ni yanzu a jihar Kano ban ga manyan ba.
Kai ma za a iya roƙonka kana cikin
Idan kuma da akwai su, a gaya mun su waye su. A gayan mutum ɗaya wanda za ka ɗauke shi ka kalle shi ka ce wannan babba ne a jihar Kano. Ina wannan ƙalubalen, inda akwai shi a fito a gayan shi.
Gida uku ne Kano. Malanta.
Na'am.
Kasuwa.
Na'am.
Da kuma wane ɗaya ne ma wala kafin sani.
A ka dai ƙarasa.
Ka san ɗayan wala.
Wanne ne shi?
Hira ko? Gashi akwai malanta, akwai kasuwa ko?
Da kuma To.
Da kuma sarauta. Gida uku ne.
To waɗannan ɓangarorin da kake magana a kansu gaba ɗaya, mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Mu ɗauki ɓangaren malanta. A jihar Kano babu ɓangaren da a yanzu ƙimarsa da darajarsa ta zube ma irin ɓangaren malanta. Domin Ganduje ya shiga ɓangaren addini, ya shiga gidaddajin malamai, ya shiga ɓangarorin addini, ya haɗa husuma, ya kacaccala gidaddajin malamai, ya tozarta su, ya wulaƙanta su, ya zubar da ƙimarsu da darajarsu da kwarjininsu. Kuma abin takaici, an sami malaman da suka dakata tasa, suka daɓa wa cikinsu wuƙa. A daidai lokacin da ya kamata su taka masa birki, da ya zo da wannan ajandar tasa ta siyasa ta wulaƙanta wasu malaman da yake ganin ba su yi shi ba a siyasance, sai kuma aka yi rashin sa'a aka samu wasu malamai suka mara masa baya don cimma muradinsa. To a yau Ganduje ya lalata harkar addini, ya lalata harka ta ilimi, ya ɓalɓalta gidaddajin malamai. Babu wani gida yanzu na malamai da yake da daraja da ƙima a idon al'umma. Domin me? Ba gidan da ya wuce yanzu a yi masa duk irin wulaƙancin da aka ga dama. Babu malamin da ya wuce yanzu a yi masa tozartar da aka yi so a siyasance. Ba ma a jihar Kano ba, wannan matsalar yanzu ta fantsama a Najeriya baki ɗaya. Kuma waye asalinta? Waye kunna mata wuta? Ganduje ne. Saboda biyan wata buƙatarsa ta siyasa, ya zama yanzu gaba ɗaya an biyo wata hanya wacce tsarin addinin Musulunci da tsari na ilimi ya shiga wani yanayi na haisa-baisa. Domin yau za ka ji an kama wancan malami a siyasance, gobe ka ji an kama wancan, jibi ka ji an kama wancan. Ya zama yanzu abin ya zama duk wani wanda aka kama masa malami, to su ma kuma ɗaya ɓangaren da suka sa aka kama malamin, su ma za su je su saka a kama wancan a wulaƙanta shi. To ka ga yanzu darajar malamai ta zube, ƙimarsu ta watse. Na ɗaya kenan. Na biyu, malaman da kake magana, a gabansu aka kyakketa masallacin nan, aka siyar. Wasu ma suna daga cikin waɗanda aka ba su allocation na waɗannan guraren. Suka siyar, suka zuba kuɗinsu a aljihu. Sun san da cewa ɗakin Allah ne. Ba su yi magana a wannan lokacin, sun yi wa'azi akan cewa abin nan da ake yi ba daidai ba ne. Amma saboda me? Saboda suna ganin suna biyan buƙatunsu a cikin gwamnati, suka ja baki suka yi shiru. To malamin da yana ganin ana yin ɓarna bai iya magana ba, ya ja baki ya shiru. Lokacin da kuma ake yin gyara, yana da bakin da zai zo ya magana? Tambaya nake gabatar.
A to ai ma ai ni ka san ba malami ba ne ko malami.
To wannan amsar ya kamata jama'ar Kano su ba kansu ita.